Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da wani rahoto inda ta ce 'yan ƙasar sun biya kuɗin fansa ga 'yan bindiga na sama da naira tiriliyan 2. Hukumar ta ce an biya kuɗaɗen fansar ne tsakanin watannin Mayun shekara ta 2023 zuwa Afrilun shekara ta 2024. Wannan rahoto ya sake fito da girman ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta duk da da'awar gwamnatin Najeriya na samun sauƙin lamarin. Wakilinmu Yusuf Ibrahim na ɗauke da rahoto.
Rahoton hukumar ƙididdigar Najeriya ya ce arewacin ƙasar ya fi jikkata wajen biyan kuɗin fansar, inda aka biya jimillar naira tiriliyan 1 da miliyan 81,000, kuma arewa maso yammacin ƙasar su suka fi biyan kuɗaɗen fansar, inda su suka biya naira tiriliyan 1 da miliyan 17,000, wanda suke fama da yawan garkuwa da mutane, inda ita shiyar arewa maso gabas aka biya naira miliyan 166 da miliyan 14, su kuma yankin kudancin Najeriya baki ɗaya suka biya jimillar naira miliyan 424 da naira miliyan 27. Rahoton ya ce mafi akasarin kuɗaɗen mutanen yankunan karkara ne suka biya su, abin da ya sa al'umma irin su Sanusi Ibrahim ci gaba da martani, wanda ya ce abin bai ba su mamaki ba.
In za a yi ƙididdigan nan yadda ya kamata, to ba za a rasa samun kuɗin da suka kai naira tiriliyan 5 zuwa sama da haka a wannan yanki ba. Domin maganan gaskiya, mu a nan yankin Faskari, Ɗandume, Sabuwa, Funtuwa, Ƙanƙara, ka tsallaka jihar Zamfara, an biya maƙudan kuɗaɗe kamun a yi noma. Sannan an biya maƙudan kuɗaɗe sannan aka cire amfanin gona. Bayan mutanen da suke kamawa su yi garkuwa da su, su sare manya-manyan kuɗaɗe a kansu. Bayan ƙauyaku da suke azama haraji. Yanzun nan ma maganar da nake maka, akwai wani gari nan kusa da mu da ake ce ma Sabon Garin Bilbis. Sun sanya masa harajin naira miliyan 60, in ba haka ba sun ce da su da zaman lahiya a wannan yanki to haihata haihata. To ka ga ire-iren wa'innan sun hi dubu wa'inda aka yi mu a wannan yankin.
To ko yaya masana tattalin arziki ke kallon wannan ƙididdiga? Dr. Murtala Abdullahi Kwara, shugaban sashen nazarin tattalin arziki ne na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
A gaskiya statistic ɗin yana da ɗaga hankali ƙwarar gaske, duba da yanda idan ka diba shekarar da ta gabata za ka ga cewa shi budget ɗin da duka ma yankin ya yi bai wuce a ce 1.5 trillion ba. So kuma idan ka diba ƙididdigai za ka ga cewa kusan mafi yawan kuɗin nan na 2 trillion ɗin daga wannan ɓangaren aka anshe su. So abu ne mai tada hankali ƙwaran gaske. Za ka ga kusan tattalin arzikin yankin ba ma wai an illata shi ba, a'a, an gurgunta shi. Mutane suna cikin wahala matsananciya, ga sace-sacen su kansu ba a bari ba, kuma an san kuɗin fansan ba a bari ba.
Gwamnatin Najeriya dai a baya ta haramta biyan kuɗin fansa ga al'ummar ƙasar, sai dai kuma ta gaza magance yin garkuwa da mutane wanda ke sawa a biya kuɗin fansar, abin da ya sa Bala Yaro Mada ɗan jihar Zamfara ke cewa ya kamata su ɗau mataki.
Ba ƙaramin abun takaici ba ne da baƙin ciki a ƙasa irin ta Najeriya. So ya zama wajibi mahukunci su ma Allah su ma Annabi su duba halin da mutanen karkara suke ciki domin su samu su kawo ƙarshen wannan abubuwa. Muna tunanin wannan abu ba ya fi ƙarfin gwamnati ba ne. Sannan idan gwamnati ta haɗa kai da mutanen da suke karkara da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, muna tunanin za a iya kawo sauƙin wannan abu. Amma tsakani da Allah, halin da ake ciki a yanzu, idan ka duba arewa maso yamma, yankin da na fito, to ina tunanin wannan kuɗi ya fi wannan kuɗaɗen ma da ake tunanin an karɓa.
Wannan rahoto dai na hukumar ƙididdigar Najeriya ya ce baya ga biyan kuɗin fansa ga 'yan bindigar, sun kuma kashe mutane fiye da 600,000, sannan suka sace fiye da mutane miliyan 2 cikin shekara guda. Masana dai na cewa tun da har hukumar gwamnatin Najeriya ta ba da wannan rahoto, to za a zara ido ga mahukuntan ƙasar a ga irin matakan da za su ɗauka na magance afkuwar hakan nan gaba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.